To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa dakarun Amurka na can na ci gaba da neman mutum na biyu cikin matukan jirgin yaƙin ƙasar da Iran ta harbo jiya Juma'a. Har wa yau masu wasu makaman roka da Iran ɗin ta harba sun fada kan wasu yankuna masu cike jama'a a tsakiyar Isra'ila. A Najeriya, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar na jam'iyyar ADC mai hamayya ya ce za su ci gaba da shirye-shiryen gudanar da zaɓukan shugabannin jam'iyyar na ƙasa, duk da gargaɗin da hukumar zaɓen ƙasar INEC ta musu kan rikicin shugabancin da suke fama da shi.
Abinda doka ya faɗa cewa mu shaidawa hukumar zaɓe ga abubuwan da muke so mu yi, ga tarurrukan da muke so. In sun sami lokaci da mutane su zo, in ba su samu lokaci ba muna iya ci gaba da harkokinmu.
To masana da masu sharhi kan al'amura na ci gaba da tsokaci kan muhimmancin ziyarar ƙasa ta farko da shugaban Chadi Idris Deby ya kai Najeriya a baya-bayan nan.
Za ta iya taimakawa wajen ƙara haɗin kan ƙasashen Afirka ta Yamma wajen tunkarar matsalar tsaro da ke damunsu. Kuma za ta iya taimakawa wajen ƙara ƙarfafa rundunar tsaron haɗin gwiwa tsakanin Najeriya ɗin da Chadi da Kamaru da Nijar.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Dakaran Amurka na can na ci gaba da neman mutum na biyu cikin matukan jirgin yaƙin ƙasar da Iran ta harbo jiya Juma'a. Shugaban Amurka Donald Trump ya ƙi yin ƙarin bayani akan ƙoƙarin ceton, amma ya ce hakan ba zai shafi tattaunawar da ake yi da Iran ba. A nasu ɓangaren, hukumomi a Tehran sun buƙaci mazauna yankin su taimaka wajen gano matuƙin jirgin, har ma suka yi alkawarin bayar da lada mai tsoka ga duk wanda ya taimaka wajen ba da rahoton inda yake. A wani zaman sirri na musamman da 'yan majalisar dokokin Amurka, ma'aikatar tsaron ƙasar Pentagon ta ce an harbo jirgin yaƙin ƙirar F-15 ne a yankin kudu maso yammacin Iran, kuma an ceto ɗaya daga cikin matukansa yayin da har yanzu ake ci gaba da neman ɗayan.
In a further blow to Washington, Iran claims to have shot down a second US warplane.
Wakiliyar BBC ta ce a wani ƙarin koma baya ga Amurka, Iran ta ce ta kakkaɓo mata jirgin yaƙi na biyu, duka dai a wannan rana. Kafofin watsa labaran ƙasar sun ce Iran ɗin ta kakkaɓo jirgin ƙirar A-10 ne a kusa da mashigin Hormuz. To wasu makaman roka da Iran ɗin ta harba sun fada wasu yankuna masu cikowar jama'a a yankunan tsakiyar Isra'ila da safiyar yau Asabar. Ma'aikatan agajin gaggawa sun garzaya zuwa wuraren da abin ya shafa birnin Petah Tikva da kuma Ramat Gan. Iran dai na ci gaba da kai hare-hare a kan ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya, inda ma'aikatar harkokin cikin gida ta Bahrain ta buƙaci jama'a su nemi mafaka bayan na'urar gargaɗi ta yi kuwa a faɗin ƙasar. Tun da farko wani wurin sarrafa iskar gas ya kama da wuta a haɗaɗɗen Daular Larabawa sakamakon tarkacen abubuwan da suka faɗo. A Kuwait kuma, hare-haren da aka kai sun lalata tashoshin samar da wutar lantarki da tace ruwan sha da kuma wata matatar man fetur. Gwamnatin Australia ta buƙaci jama'a su wato su ci gaba da yin shirye-shiryen yin tafiye-tafiyen hutun ƙarshen makon su duk da rashin man fetur a ɗaruruwan gidajen mai, musamman a yankunan karkara. Ministan makamashin ƙasar Chris Bowen ya ce ƙasar na da isasshen man fetur da dizal da kuma man jiragen sama da zai kai fiye da wata guda. Australia dai yana shigo da kusan kashi 90 cikin 100 na man fetur ɗinta daga yankin Gabas ta Tsakiya, kuma ta fi fuskantar matsalar ƙarancin mai sakamakon yaƙin Iran da ya janyo rufe mashigin Hormuz. A jiya Juma'a wani jirgin dakon man fetur mallakin kamfanin Faransa mai suna CMA ya ratsa mashigin ruwan na Hormuz. Har yanzu dai ba a san yadda ya samu damar wucewa cikin tsaro ba, kuma masu jirgin ba su yi wani ƙarin bayani akan hakan ba. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Amurka Donald Trump na neman Majalisar Dokokin Ƙasar ta amince da kashe kusan dala miliyan 150 domin gyarawa da sake buɗe gidan yarin nan mai suna Alcatraz da ke cikin gaɓar ruwan San Francisco. Wannan buƙata na cikin kasafin kuɗin da fadar White House ta gabatar domin shekara mai zuwa. An buɗe gidan yarin na Alcatraz, wanda ya samu wato wanda ya zama wurin yawon buɗe ido a yanzu, tun shekarar 1934, kuma a wancan lokaci ana ɗaukarsa a matsayin gidan yari mafi tsaro a Amurka.
Kafofin watsa labaran ƙasar sun rawaito cewa jami'an gwamnati sun ce cikakken sake buɗe shi a matsayin gidan yari mai tsaro zai iya laƙume kusan dala biliyan 2. Shugaba Donald Trump ne ya fara bayyana wannan manufa tasa a shafukan sada zumunta. To sai dai magajin garin San Francisco Daniel Lurie ya ce wannan shiri na shugaban burga ce kawai. 'Yan sama jannatin nan huɗu da ke cikin wani kumbo mai suna Artemis 2 na ci gaba da lulukawa zuwa duniyar wata, inda yanzu haka suka wuce rabin tafiyar tasu. Ana sa ran kumban zai isa kusa da wata har ma ya zagaya shi sannan ya dawo doron ƙasa cikin mako guda. Hukumar NASA ta fitar da wasu hotuna masu ƙayatarwa da aka ɗauka daga cikin jirgin, ciki har da cikakken hoton doron ƙasa da ke nuna zurfin ruwan tekuna masu shuɗi da kuma gajimare masu yawo. Tun da farko jagoran tafiyar Reid Wiseman ya bayyana irin kyawawan abubuwan da suke gani na duniyarmu daga sararin samaniya.
There'll be more spectacular images as the Orion spacecraft hurtles towards its
Wakilin BBC ya ce za a samu ƙarin ƙayatattun hotuna masu jan hankali yayin da duniyar muke ci gaba da ƙanƙancewa, shi kuma watan da 'yan sama jannatin ke tunkara ke ci gaba da ƙara girma. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahoton.